Happy moment.
Da na san haka soyayya take da ɗaci. Da na san haka soyayya ta riƙe za ta kasance. Tuntuni na ban yarda son ki ya nisa a cikin zuciyata ba.
Never to imagine into chaos.
Kamar yadda kowa ya sani, magana ta gaskiya, Laila Nasiri ta bata.
Hajiya Laila Nasiri, suna na Jaga.
Another untaming violence by the ruffians and hooligans become the order of the day. She runs for her exuberant life. Counter-attack and extreme struggle for survival, only to wobble in cycles and confusion. Presents Kujerar Wuta.
Nakan iya gane abin da za ki aikata da wanda ba za ki aikata ba. Hannayena a ɗaure suke a cikin wannan al'amari, babu yadda zan yi.
An intriguing suspense story that comes with emotions,
Ina kika kai Laila Nasiri?
High octave manipulations. In the quest for vengeance and seeking for selfish justice, as everything seemed to be in a labyrinth of nightmares. Kujerar Wuta.
Sannan 'yar ba wata bace, ni ce nan.
Idan har tana da hannu a cikin ɓatan Laila, ai dole za ta yi communicating da mutanen da suka sace ta.
Kujerar Wuta. Directed by Faisal Abubakar Oyoyo. Kujerar Wuta. Coming. Ajisi.
I feel it running through my veins.
Wannan kotu a wannan lokacin ne za ta yanke wa Umar hukunci. Za ta yanke masa hukunci ne daidai da yadda shari'a addinin Musulunci ta tanada ga duk wanda ya aikata zina, yana da aure ko ba shi da shi, tana da aure ko ba ta da shi. Wannan kotu ta dogara da abubuwa guda uku. Kamar yadda shaidu guda huɗu suka bayar da shaida akan Umar da Alawiya sun aikata zina. Sannan kuma Umar da kansa ya yi furucin cewa ya aikata haka. Alawiya ta yi furucin cewa ta aikata haka. Sannan wannan kotu ta dogara da abinda mazhaba ta Imamu Maliku ta bayar. Littafin Risala, Abu Muhammad Kirawani ya faɗa a cikin littafinsa na Risala, yana cewa man zana min muhsin, wanda duk ya zina in dai ya taɓa yin aure ko yana da aure, farjumuhu hatta ya muta, ku jefe shi har sai in ya mutu. Fa in lam yuhsin fajliduhu jaldata mi'atan wastagarbahu al-imamu wa habasahu aman. Yake cewa idan mutumin ya zama bai taɓa yin aure ba, saurayi ne shi, to a yi masa bulala bulala, sannan kuma a bakuntar da shi, za a bakuntar da shi a garin da ba garinsu ba, ma'ana za a bakuntar da shi a garin Sokoto. Sannan kuma mutane mu ji tsoron Allah, mu daina aikata zina da duk wani aiki na fasikanci, mu daina aikata shi, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa kada ku kusaci zina. Ita fa zina tana lalata arzikin mutum na duniya ne, tana lalata arzikin mutum na duniya ne, ta lalata arzikinsa na lahira. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa zina wani gina, zina da wadata ba za su taɓa haɗuwa waje ɗaya ba. Manzo Allah yake cewa kama la yajtami an-naru wal ma'u fi ina'in wahid, kamar yadda ruwa da wuta ba za su haɗu a cikin kwano ƙwaya ɗaya ba. Duk lokacin da kaga kana aikata zina, kana samun abin da kake so na rayuwa, kana samun wadata, to wallahi kana cinye arzikinka ne na lahira.
Na alƙalin. Alƙali!
Lafiya?
Ina alƙalin?
Kai, kai, kai. Gani. Lafiya?
Ba lafiya. Lafiya babu. Ƙara na kawo.
To, wa kake ƙara?
Iska.
Iska.
Iska na kawo ƙara. Daren jiya babu gaira babu dalili ta yaye mun kwanon gida kaf. Ta yaye mun rufin gida. Haka muka kwana cikin kunci da bakin ciki.
To kai kuwa malam, lafiyar ka kalau kuwa?
Lafiya na kalau, da hankali na, cikakken mai hankali ne ni. Babu gaira babu dalili. Shari'a nake so a mana da ni da iskar.
To shikenan. Zan yi maka shari'a da iska. Amma rana ita ka dawo.
Allah ya kai mu. Na gode. Ha, da wanne zan ji? In ji da me? Haba, wannan abin ai yayi yawa ai. Yayi yawa wannan. Haba da Allah. Ka ji irin masifin da suka same ni kenan.
Suka ja har na aikata abin da na zo na aikata a kotu.
Amma gaskiya kaga rayuwa, kaga kaddara wacce ta amsa sunan ta kaddara.
Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Amma algafarta malam.
Eh.
Kai me yasa ka aikata abin da ka aikata akan shari'a ta a kotun?
Lokacin da ka shigo kotu, na ga ka haƙiƙance tsakaninka da Allah so kake yi maka shari'a da iska. Na dubi yanayinka, na ga cewa a rikice kake, tabbas shari'a kake so a yi maka da iska. Na yarda zan yi maka shari'a da iska ne saboda wani tunani da na yi na wani ƙauli da wani tabi'i ya yi, sai da na Umar bin Abdulaziz yake cewa yuhudisu alal nasu al'aqabiyati bima ahadasu min al-juhali. Yace ana iya ƙirƙirar wa mutane hukunce-hukunce wanda ba sa cikin Alƙur'ani, ba sa cikin hadisi, a yi musu hukunci da shi gwargwadon abin da suka haifar na jahilci. Sai na tsammanin kana cikin jahilci ne a kotu, sannan da ɗimuwar da ta dame ka. To shine sai na amince zan yi maka shari'a da iska dogaro da wannan hujja. Bayan haka kuma sai na shiga dogon nazari da ilimi yadda zan yi amfani da wannan sigar ta hanyar biyu.
Ba mai iyawa da duka ɗan adam ba Allah da ya kage shi ba. Wata rayuwa a duniya ake ganin abin
Allah. To, malam, lafiya na gan kana cikin damuwa?
Wallahi ina cikin wata ɗimuwa ne, matuƙar ɗimuwa. Wallahi.
To me ke faruwa, malam?
Wato Hawa'u, ɗazu ina kotu. Bayan na gama shari'a, sai ga wani matashi ya zo ya riƙa keto cikin mutane, ya riƙa keto cikin mutane tun daga nesa, sai ya dinga ina alƙali, ina alƙali. Na ce masa gana nan. Da ya zo a rikice yake, matuƙar rikici. Sai ya ce mun ƙara ya kawo. Sai na ce masa to ƙarar wa ka kawo? Sai ya ce mun wai ya kawo ƙarar iska ne. Iska ko wannan ta gari. Wai ta rushe masa gidansa kuma shi ba zai haƙura ba. Na gaban al'ajabi.
Gaskiya. To yanzu malam, ya za ka yi mai shari'a da abin da ba a gani kuma ba a taɓa shi?
Ba komai. Zan yi dogon nazari a cikin ilimi. Hawa'u, zan yi amfani da wannan dama in tsuntsu zan Hawa'u, zan yi amfani da wannan dama in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Insha Allah za a samu nasara.
Shikenan, Allah ya kiyaye. Allah ya rufe asiri.
Amin, na gode. Amin. A ki kawo abinci.
To shikenan.
Kuma kin manta ne muke magana zaman dokin ƙofa ko?
Wallahi malam, gigi cewa ne na gani kana da haƙuri, shi yasa na buɗe.
Kawo min abinci.
To bari.
Allah ya gafarta malam. Muna matuƙar farin ciki da zuwanka. Muna matuƙar godiya da kasancewarka alƙali, kuma alƙalin mai gaskiya a wannan garin namu da kawo. To Allah ya gafarta malam. Magana ta farko, dan girman Allah a taimaka mana. A kwashe mana karo da suke garin nan, wanda sanadiyar karo da suke garin nan yara matasa sun lalace, lalace da ba za ta Misaltu ba. Kuma bala'i kala kala babu wanda bamu gani ba sanadiyar wannan karuwa garin nan. Dan girman Allah malam, a taimaka a kwashe mana su gaba ki ɗaya mu huta. Allah ya gafarta malam.
To, in Allah yadda malam, zan yi alƙalanci, zan yi hukunci ga duk mutumin da aka kawo shi gabana na gaskiya. Ba zan keta haddin shari'a ba, ba zan turmuza hancin shari'a ba, ba zan ji tsoron kowa ba, ba zan ji tsoron komai ba. A dangane da abin da ya shafi karuwai, in Allah ya da nan gaba ba za a samu wanda zai fuskanci wa'annan mutane da aikin banza ba, in Allah ya Dan matakin da zan ɗauka a kansu ba ƙaramin mataki ba.
Allah taimaka. Madalla, madalla. Allah ba mu sa'a. Abin amarya wannan wallahi.
Ba wannan magana ta fara shiga cikin zuciya. Eh wallahi.
Alhaji Ira mai garaya. Alhaji Ira na da kima. Alhaji Ira na da girma. Mai babu yana da girma. Gaskiya ne wanda ya ba shi ba mu nasa. Bai damu da dukkan rayuwar mu ba. Mai masa addu'a ya tafi. Hey, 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 hey. Yawa. Ina da magana. Ina da magana.
Ina mai gara?
Ka ce wa mawaƙin nan.
A gaya wa mai kiɗa.
In ji ni ba in ji wani ba.
In ji Alhaji Iro mai garaya, faɗarsa ce ba faɗata ba.
Na ba shi keke.
Ya baka keke.
Na baka buhun dawa.
Ya baka buhun dawa.
Da rabin buhun gero.
Da rabin buhun gero saboda.
Ai, te min kiɗa sai kai na ya sara.
A kayan kiɗa sai kai ya sara.
Buhun geron ma ku ba ni kai. Buhun geron har ma da dawa. Da keken duka za na hau. Tuka abi na sai in goya in je gida in faso kai. Ga Alhaji Ira mai gada. Ah! Bari ba kai farin farin banza ba. Sai da ganin sa ya haba. Mu kwashi rawa kuna da. In har da rawar irin ta kwa. A shuri gaba a shuri baya. Ku ba ni kiɗa irin na yau. Ga Alhaji Ira mai gada. Haba. Awwal sai na ta zo. Kaga fari kai farin. Alhaji Awwalu sai mu.
Wani mana, a tun da ka kwashe daɗi dole ka kwashe jibga.
Allah ki nawa?
Ha?
Fada mata?
Ba gane ba. Kai yanzu ko wanda Alhaji yake shiga shi ne zaka je ka kai.
Matarsa ce ta aure.
Har za ka buɗe baki ka ce kana ɗaki kana kwashen daɗi.
Fada mata?
Ba fa tsoron ka nake ji ba.
Fada mata?
Ai ko za ka
Ni za ki ci mutunci?
Na ga fa bariki ce.
Au.
Kai ma na ɗauko wata kake ko? Ko barikin nan fa zanin ɗaurawa ce. Ka canza ni ma na canza ba shikenan ba. Kowa sai je kwashi rabansa.
Au, Alhaji ka ba ni izinin ci ba an Allah Kana kizo na wallahi sai na daɗa ma hadin baki.
na ke shi dan uwan.
Wala ai ko ma sai an ga da
To wannan.
Amma shi ma da yawa ya ba. Shi ma baki uban magana ne.
Kuna faɗa a gaban mawaki. Ni za ki ci mutunci?
A'a, dan na ci maka mutunci me ba ki ce fa daga zanin ɗaurawa ce. Ka sauke ni, ni ma kuma na nemi wani ba.
Amma uwata kin bani mamaki.
Wallahi
kowa ya watsi. Wallahi tallahi uwata kin bani mamaki. Ban taba tunanin za a zo a ci mutuncin ki ina gurin ba. Ina gefe zuciyata ta farfasa take. Na gama ciro gyalen nan jira nake zuwa rufe shi da duka.
Ba ni kai na ya ke ba. Ku je ku nemi shi
Ina jina antini a sai tsaki jin ga miki ni wallahi shi.
ku guje mu
Nake.
Ba bi shi ba bi.
Ba ruwanka da shi, kar ku je ba inda ke wallahi.
Wallahi za ki ɗau duka.
Kai, an tashi.
An tashi.
An tashi.
Kai kai, an tashi.
An tashi.
An tashi. An tashi.
An tashi.
An tashi.
Kai.
Allah an tashi.
An tashi. Kai, an tashi.
Kai ma an tashi. An tashi. Tsoho jika. An tashi. Da tashi.
Hakurin. Kin bai da gida sai ka ce al'amuran restaurant. Yo ko al'amarin nan gurin ba ke dinga abin da biki a gidan nan ba. Girkin safe daban, na yamma daban, na rana daban, na dare daban. Kullum sakin girki sai ka ce maiya sau wajen biyar ko bakwai. Hauka ake yi, hauka ake yi. To wallahi ba zai yi ba.
Ba za ki mai mun da gida gidan kamar sinima ba. A gaskiya ina gaya miki.
Ai ya zama dole a girka a ci kuwa, in dai ana so a rayu.
To kuma dan ya zama dole a girka a ci shi kuma sai kuma ki mai mun da gidana al'amuran restaurant. Wallahi ba zai yiwu ba. Ha? Ke gidan kuɗin nan da aka tun na aure ki ba gara ta ƙwaya ɗin shinkafa ba kaki da ita ba. Abin da aka saba a kawo mace da shinkafa da gero da dawa da masara da jarka jarkan man gyaɗa da kwan kuli kuli a yanka nama a soya. Amma ke ina sai fulo aka kawo kirki.
Ai in dai magana gara ce, wallahi ka san iyayena sun girma wannan sun fi karfinta. Kuma in dai gara ce za a kawo maka ita.
To magani a gar magani.
Ka zauna ka kashe zuciyar kenan, kai ba za ka tashi ka fita ka nema ka bayar a kawo ba, kana da shi a ci a gida, kana da shi ba babu ba. Wace irin rayuwa ce wannan?
Amma da ke mu yanzu mu da yake warjawa ne mu. Mu warjawa in muka aurar da yarinya to mune mata gara, mu haɗa ta da gara a kai ta. Ana kawo ta ba za ta ba ta wata 3 ba, ko ta haihu ko ba ta haihu ba za a kawo mata gagara.
A ka'idar ku ai wannan kace ko? Tunda ba addinance yake ba, al'ada ce.
A ta kuma
ka sa rayuwar kai dai a san banza, komai ka kashe zuciyarka sai dai ai maka kana da shi ba babu ba. Haka rayuwarka za ta kare kenan.
A'a, sha'anin aure shi ba wa ke ba wai wanda kai sai abin.
Wallahi yayi tun kafin auren nan nake sa ran zuwanka, amma shiru har aka yi auren nan tun ina sa ido har na gajiya. Kai ma in ka zo ai zan ji daɗi, na san cewa ɗan uwana ya zo gida.
Gaskiya ne. Lawisa haka ne, amma dan Allah ki haƙuri. Ki san shi sha'anin rayuwa, kin san ni harkar neman abincin nawa. Yau ina nan, gobe ina nan, kuma wala kika san me aljannan nan tashi mu je mu. Ina wannan unguwa yanzu sai ki ji na an ce ina wacce unguwar. Ba labarin dan kewaya ba ɗan kin na kun kama ruwa. Eh, a ga buta kusa da ni. Na wani alalabe na ɗan watsa ya ciki nan ne yake. Eh, ɗan bugen kamar yi zai sai buge sai ya murɗa ma.
Uban waye kaka ne?
Kai uban waye kaka?
Ki ka ɗauko mu karanta.
Wai wai wani katon bane ne wannan?
Kakanin katon banza.
Katon nawa? Katon ba.
A gidan nawa?
Gidanka.
Nan ma bai sha ba ƙarya kake A gidan
Gidanka. gidan wani yake? Shi ne mijin nan?
Yaya, ai mai gida, ai mijina ne shi kuma ai shi ne mai gida ne shi.
A to ai ni ne sarkin ka ne ni. Allah ka dake ni dake ni. A wai dake ni.
Take ni.
An wata ce.
Take muke yi. Haka muka saba yin take mu.
Wandi wandi.
Wandi. Wallahi. Yi.
Wandi wandi. Oh Allah. Oh oh. Oh, an zo ya bun kunya. Wallahi tallahi har na fara auna ka umarin kunne.
Sai ka mu bayani. Da na sa adda ta nan ita da na sake na wani magana.
To da za ka sa adda. Na riga na gama auna ka sai da ɗebe ka su mammi nan ma ka sake. Amma baka sani ba sanar da kai.
Ka ba shi abinci.
Na kawo mishi abinci ya ci ya sha ruwa ma.
Eh, a gidana ba nan dai da na shigo ba ke ban ba ko kuwa ba zan cuci kai
ba shi ruwa, ƙara masa ruwa, ba shi
Ba ƙara min ruwa kwaɗo ne ni ya ka ce wani.
To da kuma masa abinci.
Mai gida da mun kusan juna ne da yaya.
Wannan a masallacin juma'a ga shimfiɗa ta gasa.
Eh,
tare muke zama ba ma zuwa ko ina.
Filin masallacin juma'a ko wani ya shimfiɗa tabar masa za ce na Daga ne sai shi gurin har ya yi shaida.
Ƙwarai kuwa. Haka muke.
Ko wani ya shimfiɗa sai ya naɗe an gane gurin a cikin filin masallacin juma'a.
Haka muke ai, haka muke ai.
Ko wani ya gane tasa sai ya naɗe za a ce gurin sa har ya shaida mu.
To madalla, madalla. Madalla.
Kuma kin bar ruwan ba komai.
Kaga iskanci kenan. Allah ne ya kiyaye.
Muna duban bakin ga tari ma. To kai.
Amma dai Ya bin kunya wallahi.
Masu ya bin kunya. Sai Sai na wandi.
Ai ɗauka ne.
Wandi wandi.
Wandi. Na mun kaulin madabar ko ba gaskiya ba.
Kawata. Kawata na ga kin man kyau ne, kin man kiba ba kamar ran nan da na zo ba.
Allah ko?
Allah ko.
Kawata ai jiya ba yau ba. Yanzu duk wannan canjin da kike gani daga ƴan uwana ne, amma in dan shi ne kike san kwanan zancen ai.
To amma ƙawata, amma ai Iro mai gara yana samun kuɗi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam. A'a, su Iro mai garaya. Lafiya kalau.
Lafiya lau, Allah sarki.
Ya kwana biyu.
Dan da zuwa.
Yawa.
Lafiya lafiya.
Yawa.
Madalla, kinga. Dan Allah, ina takardun nan na tsohon babur nan nawa? Suna cikin akwati can ƙasa. Bincike, ture kayan ki, fito da kayan. To ki bincika.
To shi.
Eh.
Sannun mu.
A yau ina gajiya.
Lafiya kalau. Ya aiki, da kwana biyu.
Wallahi lafiya kalau wallahi.
Ya aiki. Kwana biyu.
Wallahi tallahi. Ya garin?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
To alhamdulillah.
To madalla.
Kalau.
Za mu
Wa.
Yaya?
Lafiya kalau.
Za mu haɗu mun
To in ka ci.
Ai da kaga da kwatana wajen kasan ƙauyen nan. Ya haƙuri na dana tsira. A na lafiya wuta. Yau wajen gado? To yawa yawa eh.
Waɗannan kenan ko?
Eh, su ne. Yawa. Yawa. To madalla. Mata gadin motar To.
To ƙawata. Zan tafi.
Zaki? A wallahi tsaya. Wallahi a Allah sai na mata kuɗin mota.
To a yi haka.
Allah sai na mata kuɗin mota.
To an gode.
Yawa, to madalla.
To sai yaushe.
Sai an samu nan sai. Eh. Yawa.
Sai an jima.
To madalla. To madalla. Allah kabira. Madalla.
Gida ne kake yin haka ne?
Ai, wakin kuma. Kamar bayan kuɗi ɗaya. Wallahi bayan.
Ni matsala.
Inda kika san ke kike tafiya ga ta kasance. Allah wallahi.
Da gida yanzu duk wanda zai shigo gidan nan ya fita kenan akan idan ka. Duk wanda za ta shigo gidan ta fita sai
To wai ke ni abin da ke bani mamaki. In ban sa ido akan kawayen ki da ƴan uwanki ba, ba zan iya tantancewa ba ko kuwa?
To?
Ai shine magana.
To yanzu me kuɗin ce ne?
Eh? Kuɗin me?
Kuɗin ce ne mana ka san.
Kwandala. Ko cika ba na magani. A gaban ki fa ne kawai ki. To da 500 fa.
Mai gida, to wannan wani irin abu ne? Kana da kuɗin da zaka ba kawa, ba zaka ba mu wanda zamu ci abinci a cikin
A wajen naira kawai ki alheri kuma shine abin wulaƙanci.
A'a, ina gida bai koshi ba yi wa na waje?
To ni dai kwandala ina da ita kai mu ni. Kike da wani mamaki wallahi. Kwandala ba na magani. Wata ga ina da shi da ta kai.
Amma ya gashi nan ka samu wata.
In ga da ba ni gida mu je gurbi. Kama. Yawa. Waƙar man ka. Ai ban je ta ba. Gaba ko kan gida mai kalango. Sabuwar shekara ta ɗaya shi ne muka da mu zo mu gani da kawai da ku. Iyayen gidanmu masu ba masu share.
Hey, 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 hey. A jama'a saurara, a guri ya yi guri, a gaya tsofaffin 'yan duniya, a gaya tantiran 'yan duniya, a gaya 'yan bariki, a gaya wa su mandiya, a gaya wa 'yan daudu, a gaya duk wani wanda ya san ina zuwa wannan gida ko wannan bariki ya kashe kuɗinsa. Mu ba ƙananan 'yan bariki ba ne. Na ga wannan shugaban makaɗa, wazirin waziri, ga manya sun taru a guri, ga na kunduɓa. Ni da ka gani ba maroƙi ba ne ni. Dan bariki ne ni wanda na zo da 'yan canji na mu kashe ne ma mu sha shagali na in rayuwa ta koma gidana. Wakilin ili mai gurmi, kai ma kai kaɗai gayya ne. A za ka yi mamaki, ni mai kashe kuɗi ne a wannan gida, kaga na koma kamar san ƙira. To babu abin da ban yi ba. Na yi roƙo, na yi gurmi, na yi gara, na zo kuma da na samu hutu na da nake kashe kuɗi na muke shana da 'yan duniya. To a gaya ma Ka zo gurin da za ka ci arziki ka bar shi a mazauninsa. A hana ka kiɗa kai kuka, a bar ka kiɗa ka kwana. A cewa ni kaina cinnaka ɗan bariki ne, ba mawaƙi ba, ba maroƙi ba ne ni. Amma na yi sana'ar roƙo, na yi gara, na yi gurmi, kuma da na samu hutu na zo nake kashe kuɗi na, nima nake harka ta, nake hutawa da kuɗi na. Kar ka manta gidan nan akwai 'yan duniya iri daban-daban. Akwai na kundi ba a fanta ma wakilin ire mai garaya, baban yan bariki ina wannan gida. A zurgela tana nan, ta gaba tana wannan gida. Akwai dameji. Ka yi kiɗa in dai kuɗi ka zo nema, arziki ka zo nema. Amma a ci mutuncin naira ba basa ba ba ci gaba da kiran yan duniya.
Ba ni kiɗa. Na ji kai bayani. Amma ka sanya suna.
Kai ma za ka fi sunan ka da kanka, ni ma da bayarwa ne.
Ni mai waƙa. Na goga je da waƙa.
Saboda gizo da waƙa.
Allah ya ji
Kai da
ko
Ni na goga dodon waƙa. Suna ba hita.
Abin da mai ne na gurbi ne. Na goga dodon waƙa.
Wai ya koya marayu na kundi ba.
Ba
Manya
ba
Shekara da ta wuce na dawo. Bana kuma
Ni da na
Tana jin ka. Dubu dubu.
Ballaga
Tana ina ballaga
da
Da mai tsoho mai raba kaya. Da mai
Haka ne. Ba nake
Guri ya yi guri. Na ji san kira. Na ji daɗin gurmi a matsayin amini na.
Ni ma Ni ma mai bayarwa ne ba.
To ina so yau za a nuna wa duniya da duk wani ɗan bariki abin da bai taɓa gani ba. Ta sauƙi taka. Mai gurmi za ka sa mana kiɗa domin aikin wanda kafin ɗan bariki ba za su iya ba sai an nuna musu.
A saurara, ina da magana.
To.
Ina da magana. Cewar a turi gale ne masa alƙawarin ban ƙararriyar budurwa kuma sai ya ci a gida.
Hamza, dan ga kana fita cikin ɗin wancan magana.
Wannan warware a matsayina na uban ƴan bariki. Ka wani ya ne gaja.
Yar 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 gaja.
Sai final. A ta ce sai baro. Kwaye mana ba, kwaye, kwaye. Kwaye.
Haƙuri, ba faɗa mun gama magana ba.
Maganan ne. Wallahi yau ba inda za ka sai ka biya kuɗin nan. Wallahi sai ka biya ni kuɗin nan.
Bar mana da mutuncin tsaya. Abin da nake so da ke.
Wanda da Allah ya kawo ka. Duk maganar ka.
Ba magana sa bace.
Wallahi sai ya shiga, sai ya shiga. Ma'awa Allah. Dan girman Allah ku taimaka.
Magana ce ta masoya. Wani mu shiga mata tsakanin masoya. Ka zo ka face da yarinya ka cuce ta. Dama tun da naga kun haɗa kai da wannan ɗan iskar tsohon mai yankan aljihu, na san wallahi ba za ki kai labari ba. Ba za ka ji kunyar ba. A wani zan da kunya? Ga kana kai da ka kwasa abin kunya.
End of this month.
Wani end of this month? A gidan uwarwa kake ɗiban albashi?
SS ne ni.
Eh dai ɗan iska dai, as dai, ɗan iska dai.
Kai bar ma dai ka je, dan Allah ka taimaka mu, ƙara zan kai shi wallahi.
Dan iskar alƙur'an na yi.
Wallahi dan Allah jiji.
Kinga. Kwantar da hankali.
Allah na shiga.
Ba ki shiga ba, saurara. Kin ga dai a guje ya fita. Da ɗan sami.
Dan sani.
Ɗan yankan aljihu.
Wallahi ban sani.
Abin da nake so da ke. Ai bari in gaya miki. Ba za ki san halinsa ba sai kin tafi danko mai kiɗa. Kina jina da kyau? Abin da nake so da ke. Zan shirya ku da ke da Alhaji. In na shirya ku sai a yanko masa sammaci a kai shi kotu. Kin san adashin mata. Kuma akalla na san kuɗin zai kai 20,000 ko? Ko ya ɗara?
Ga sun takura mun ko tsakar gida ba na iya fita, dan Allah ka taimaka.
To yanzu ki shige ciki, zan je in samu Alhaji da abin da za a yi za ki ji ni. Zan yi ƙoƙari ki shirya ku da ke da Alhaji. In na shirya ku sai ki yanko masa sammaci. Har gidansa na sani, zan je nuna ɗan sanda.
Wallahi Ni da ma.
a kai masa sammaci.
Wato gaskiya abin da ya sa na kira ku ɓaci dai.
Kuma Alhaji?
Eh, takardar shammaci aka kamun ta kotu ya kuma shafe ku.
To ya
Kowa da kowa ta shafe shi, yadda aka kamun to ta shafe ku, da ku za a yi.
To.
To amma ku sani a garin nan aka haife ni, iyali na da kowa da kowa nawa a nan gidan suke, a nan garin suke.
Ni ne shaida.
Babu yanda za a ganna a kotu. Ina na Kunduba? Yauwa, na Kunduba, na Kunduba shine wakili na.
Eh, ya iya turanci.
Kun san dai ko a lahira na Kunduba ko janyewa na Kunduba shi zai wakilce ni.
Eh, haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Lahira. Allah baka yaura, Allah ma aizi a bariki. To ranka daɗe, ka san fa kotu alkali uban kowa ne, kuma duk iskancinmu an taɓa ko ku yan bariki daga cewa za a tafi kotu, wannan ya ce bai da lafiya, wannan ya ce to mu za mu je, kuma zan wakilce ka a matsayinka na Iro mai garaya. Ai bariki ba gayya ba ce, bariki ba gayya ba ce, kuma ranka daɗe duk wanda ita kaka za mu taka shi.
A suri ne an ballagaza.
Ina jinki Antoni ce ballagaza ta kaba, ina jinki, ina kan gaba.
A cikin da ku a cikin tafiyar nan kuma kun bai ra'ayi.
Alhaji Allah.
Dameji.
Na'am.
Na san kai kana da larura.
Ina da larura.
Eh, ba za ka je ba to.
Na sha maganin majina.
Ba kai.
Ni fa ka san kayayyake ni kiro.
Eh.
Eh, maganan nan.
Kai ma ba kai. Yanzu abin kace me?
Ranka ya daɗe. Ni fa ka san kayayyake ni kiru. Ka san bana cikin tafiyar nan.
Uban bariki. Mun san irin wannan al'amarin ya zo ya shafi kowa. To ni dai za a yi mun afuwa kasa sa sunana. Zan shiga jinyar mara lafiya, ban san ran da za mu fito ba.
Ina uban garaya. Ai tun da naga hannuna mai kafaɗa yana shanya baki uwa za a wuce da kurma a cikin mota, na tabbatar da cewar ta zai ba zai je ba. Ka je marasa lafiya asibitin Murtala ne akan
wallahi.
A'a ha, in gidan sha'ani ne na karuwa, in dai an ce gida ne na sha'ani, ni ne shugaba, ku kuma kuna cin gidan nan da abubuwan ai ba da ku ake yi ba.
Ni na bogaji mai kalangu da waƙa, to zan bar maka ɗana ni in wakilce su sai mu tafi kiran kotun.
To yanzu dai magana ta ƙare. Ku shirya duk abin da za a yi in aka je da kunduba, duk abin da ya faru a kotu ka sanar da ni. In tara ce, in ɗaure kuma za a yi, A Kurmawa a ni to ni abin je ba ni.
In daure mu za a yi.
Nan kai daɗe. Da ni za a je.
Eh to in daure ne ya kama.
Eh, karɓar su za a yi.
Ni sai in zo Kurmawan karɓe ku.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina da aboki a cikin Kurmawa, Ibrahim.
Akwai.
Ibrahim, eh, mai lamba ku shida ce ko uku?
Shine wanda
zan je madalla zan same shi a belin ku.
Kun san abin da ya sa kotu ta sa aka kawo ku, aka kawo ta gaba, aka kawo ku gaban ta?
Ranka ya daɗe, mu dai an ce da mu ana neman mu, hukuma tana neman mu. Na gaba ma share gindi mu ci gaba da zama ba, gwada mu zo mu ji me muka yi mata, ko ba haka ba?
Wallahi tallahi.
Cikon umarni ne makaho da waige.
Ai ladabi ai biyayya.
To shin ɗa yana ganin ubansa?
Cas ma kuwa.
Ɗa yana gadon uwarsa?
Kwarai kuwa, an ta daɗe.
To za misali kamar kai, za ka tabbatar wa da kotu cewa uba yana gadon ɗansa, ɗa yana gadon ubansa?
Wannan al'amari ne da ɗaɗɗe, tarihi yana ta maimaita kansa, ranka daɗe.
Ka ba wa kanka amsa kenan.
Cas ma kuwa.
To yanzu da wani suna ne mutanen gari suke kiran ku?
Wasu mutanen su kira mu, wasu su ce mana mekoki, wasu ce mana 'yan daudu, wasu su ce mana, wasu ma haka ruwa suke ce mana, amma dai waɗanda suka an fi kiran mu da 'yan iska, inda suka fi kiran mu da 'yan iska ma sun fi yawa.
To, an ka daɗe, alaga ta malam.
To yanzu kana da yaƙinin cewa wannan shine sunan da ake kiran ku da shi a gari na 'yan iska?
Sa da ifaɗa gaskiya ce, kuma haka take. Ni ne Sufi na Kunduba, wakilin Iro mai garaya. Kuma su waɗannan 'yan daudu da ka gani, shiga fata malam, tafiyar mu ɗaya da su. Mukan yi kiɗan garaya, sukan yi wasa, duk inda za su yi ajo mu muke tafiya. To duk abin da ake dai, shiga fata malam, na lalacewa tare da mu ake. To amma kuma da aka ce kotu tana kiran mu, mu zo mu amsa kiran kotu, tana yi wa sanadin da za mu shiri kenan da mu mun san abin da muke ba mai kyau ba ne. To wannan shine a taƙaice, muna yi ba musu.
Algaba ta malam. Shi wannan da ka gani shine uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Tana jiho shi, maman mu tana jiho shi, ni kuma sai na zo bayan sa. Shekarun tsakanin da shi ba yawa. Kafin in je uwa wannan ta jiho mu, Allah algaba ta malam. Da kalanguna an ajiye min na tanada. Shi kuma daga rayarsa.
Ku da kanku kun sani ku mutanen banza ne, zaune gari banza. Kun sani cewa babu wani amfani da kuke da shi a cikin ƙasa in ba barna ba. Kuna janyo wa mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba mummunan ukuba da talauci saboda irin mugun halin da kuke aikata. To a dalilin wannan ne kotu ta yanke muku tara ta naira 2,000. Amma a cikin ku idan akwai wanda zai karɓi kiran da addinin musulunci yake yi, to ya ansa. Ina shawartar ku da ku sani cewa wannan duniya ƙararriyar duniya ce. Hujja shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an aiko shi tsakaninsa da tashin alkiyama, aiko shi da aka yi kamar haka tsakanin wannan ne da wannan. To dan wannan fagen yau shekarar dubu nawa da aiko mai. Ashe an kun san ko mun san cewa duniya ta kare kenan, amma har yanzu ba ku rasana ba. Abinda zai saka ku a cikin wuta shi kuke yi. Kuna zaton za ku iya jure bala'in wutar Allah ne? To a cikin kunnan fa gabaki ɗaya idan kun kula, babu wanda ba uwa ce ta haife shi ba, ba kuma sunan kirki na musulunci aka sa masa ba. Amma daga ƙarshe saboda mummunan halu sai duniya take kiran ku da 'yan iska. Kuka yadda kuma irin sunan ku kenan. To kotu tana kiran ku da ku dawo cikin hayyacinku tun alƙalamin rayuwarku bai gama bushewa ba. Idan a cikin ku akwai wanda ya saurari abin da kotu ta faɗa, to a shirye muke da mu
Ai ni a nan zan bar zani na. Farko ma.
Wasu sun karɓi wannan kira, to muna maraba da su. Idan ko sun ga ba za su karɓa ba, to shi kenan sai harkar su. Allah. Malawo, ka ji abin da dogon nazari na da na ya bani. Na samu dama na kore karuwan da suke addabar al'ummar mutanen ƙauyen nan, sannan da 'yan asharalle da 'yan daudin da suke damun mutanen ƙauyen nan. Kuma na yi nasarar a cikinsu, wasu sun tuba sun daina. Sannan kuma na samu dacen cewa na gano halin da kake ciki.
Aka bar ta da Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai da gaske.
Abu Marai, abin da nake so da kai, kai tawakkali ga Ubangiji, ka dogara ga Allah, ka yi juriya akan dukkanin ƙaddarar da ta same ka ko za ta same ka. A dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Da ka yau kuma kar ka sake aikata irin abin da ka aikata, domin yin haka kamar ka kai ƙarar Ubangiji ne. Iska baiwa ce, Allah Ubangiji ne ya nufe ta da ta zo ta rusa maka gidanka. Ita duk abin da ta yi ba a iya yin komai sai dai a fawwala Allah. Sannan kuma albishirinka, duk irin abin da ya same ka, duk irin abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara maka ka shiga na jarraba ko talauci, akwai hikimarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani zunubi da ladan sallah baya kankare shi, ladan azumi baya kankare shi, ladan aikin maka baya karkare shi, jihadi fi sabilillahi baya kankare shi. Manzo Allah ya ce abin da yake kankare wannan zunubi sai dai bakin cikin ka tafi nemo abin da zaka kai bakinka baka samu ba. Wannan bakin ciki ne yake kankare wannan zunubi. Mutanen da suke tare da kai ko da kai kanka ma watakila ba ku fahimci haka ba. Abin da kuke ciki, abin da ka shiga cikinsa, murna ma za a yi maka. Kaji maraya.
Insha Allah zan yi ta istighfari, na tuba ga Allah akan abin da na aikata.
To yanzu abin da za mu yi da kai shine zan baka gona wacce za ka riƙa nomawa, sannan kuma ina da kuɗi na albashi na wanda ba komai nake yi da su ba, zan baka ka riƙe su zame maka jari. Ka riƙa shiga birni kana so kayayyaki, ka shigo nan ƙauye ka siyar, ka siyi na nan ƙauye ka je birni ka siyar. Abin da za a yi kenan.
Na gode ƙwarai da gaske, Allah gafarta malam. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Mutanen garin nan sun riga sun yi canfi a kaina, sun gano a jinin mu akwai talauci na gado, duk wani abu da muka taɓa lalacewa yake yi. To kaga ba zan so abin da ka bani in karɓa kuma ya salwanta ba daga baya.
Ƙarya suke yi maraya. Abin da suka faɗa canfi ne, kuma canfi haramun ne. Babu wanda isan waye mai arziki ko waye talaka sai Allah. Babu wanda isan waye zai dawwama a cikin talauci ko waye zai dawwama a cikin arziki sai Allah. Kar ka sake kama irin wannan magana da suka faɗa. Ni da abin da nake so da kai, ka ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji kuma ya sa albarka a cikin abin da ya zo hannunka. Eh, babu komai. Sai ina ɗan naka kuma yake?
Gafarta malam, ai Allah ya mashi rasuwa tun a daren da gidana ya rushe.
Bayan na taso daga gurin jana'izan shi washe gari an mashi sallah. Shi na ga to kotu a fusace. Allah ya ji kan Nura. Allah ya ji kan Nura.
To Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa.
Lawisa.
Waya aka yi menene?
Lawisa. Lawisa, yanzu za ki ajiye soyayya a gefe ki bar ni in mutu kina kallo. Dan Allah ki kinkime ni ki kai na asibiti.
Ni zan ɗauke kan kai ka asibiti?
Ni na san mutuwa zan yi.
Ka bani ne? Ko lokacin da ka je ka cinye kuɗinka, na san inda ka cinye shi. Abin da za a ci a cikin gidan nan ma gagarin ne yake yi. Ballanta na ka cin ɗauko kuɗin kai ka asibiti. Ka ba.
Ki taimaka don Allah ki je ki aro min kuɗi a gidan kwargi ko gidan kwanan hanza. Ki ce in ji ni don Allah ya ara min kuɗi ki zo ki kai ni, ki kai ni international.
Ka ga mai gida. Ni fa ba zai yiwu ba ne in tashi in fita makota ina shiga gida gida ina neman rancen kuɗin da zan kai ka asibiti. Kuma bayan duk garin nan ba wanda bai san irin bushashar da kai da kuɗin ka ba. Yanzu baka da lafiya ka rasa yanda za ka yi. In tafi ina nema saranta mana kuɗi. Ba zai yiwu ba.
Ba mutuwa zake zo za mu daga zan yi.
Ka ga mai gida. In fa za ka tashi ka tashi, in ma za ka ware ka ware ka miƙe, dan babu inda zan shiga in je in nemi rancen kuɗi. A to, ni kaga ma tashi zan shiga ciki.
Waton ina Rabilu. Wallahi lamarin nan sai ru'ayi. Duk wanda aka yi damana bana ai damana ta li zaka ba wani bayani.
Wow. Ni ina son noman ma ba ni da kuɗi, babu yanda za a yi.
Allah dai rufa. Gaba da naira 10 na tashi.
Kai kana ma da 10.
Amma kan motar can ta yi. Da ni kamata a ce ni ne a cikinta.
Ka ji bakin ciki, don ka ji ina da Allah ya bani irin ta.
Wai waccan motar ni ta dace da ni. Ka ji yara. Dukan ku ba ku da hankali. Ni ya kamata a ce na shige ta na bar na lamtsi a ciki.
To mu kuma fa.
Yala. Barkan ku dai. Gida. Mutanen gida.
Lafiya lau wallahi.
Alhaji Abu. Yanzu ba maraya.
Ya aka yi?
Wallahi ba bayani ne.
Dan da za.
Garin ne ba labari wallahi.
Aya ka Alhaji. A Alhaji ka bashi. Godiya miki Alhaji. Mun gode, mun gode.
To kuma dai.
Godiya miki Alhaji.
Kuma dai.
Mun gode, mun gode.
Masha Allah.
Mun gode, mun Allah kiyaye.
Allah kiyaye.
Bari shiga ga mutane.
To Allah kiyaye hanya.
Allah kiyaye.
Allah kiyaye.
Rana. Mana hagu. Kin ga?
Eh.
Ya Yan rana bawan Allah.
Sannu.
Mala Habu Maraya.
Yan rana duk garin nan ba da
Wai kai ne haka?
Allah da Ka yi haƙuri ba ka ne mai tara.
Allahu akbar.
A yi haƙuri a yafe ni.
Insha Allah.
A yi haƙuri.
Wato ai Mala Habu ni ya kamata in baka haƙuri. Domin na guje ka daidai lokacin da kake da buƙata da ni. Dan
Kada mu komai ya wuce, yanzu mu shiga ciki saboda mu tattauna wasu magana masu muhimmanci.
Ai akwai su sosai ma kuwa. To yanzu maraya, me zaka ce wa Allah?
Sai dai godiya kawai ga Ubangiji.
To dama Allah shine abun godiya. Ubangiji shine ke kashewa, shi ke rayawa, Ubangiji shi yake azurtawa, shi yake talautawa. Saboda haka maraya, ina da jin kunne da zan yi maka. A wancan hali da ka shiga na baya ya zame maka izina. A yanzu ka gane raɗaɗin babu ga wanda ba shi da shi, ka gane raɗaɗin talauci da wanda ba shi da shi, ka ɗauke masa talaucin da yake damunsa gwargwadon ikonka. Sannan kuma ina maka guziri da ka riƙe amana a rayuwarka. Idan kai haka, babu zamanin da zai zo bai tafi da kai ba. Kai wannan ta ishe ka rayuwarka.
Insha Allah zan yi. Insha Allah. Na kuma gode ƙwarai da gaske.
Na abaye.
Allah ya saka da Allah ya saka da
Amin saboda. Amin, amin, amin maraya. Amin maraya.
A Haule, ki daina jin kunya na. Ki ɗauka gaba ɗaya waɗannan abubuwan da suka faru sun faru ne bisa ƙaddara, babu kuma wanda ya wuce ƙaddara. Saboda haka kada ki damu, komai ya wuce ni a gurina.
To ai ya zama dole in ji kunyan ka, Habu Maraya. Ban taɓa tunanin zaka zo gare ni ba, saboda na san ban maka adalci ba, kai kanka ka san ni ban maka adalci ba. To kuma yau na ga ka zo kana nema na, dole ai in ji kunya kuma in ji mamaki.
Ni ko babu wannan a raina, saboda na san dalilin da yasa kika guje ni abu ne da kowa zai iya guda. Saboda manzon Allah ma cewa mu nemi tsari da talauci. Saboda haka wannan abu ne da ya riga ya wuce kuma babu shi a cikin raina. Niyya na shine in mai da ke gidana, mu koma birni mu ci gaba da zama har Allah ya mayar mana da madadin Nura.
Birni?
Karki damu, karki damu, Allah ya miki albarka.
Amin, amin.
Allah ya miki albarka.
Na gode, Allah Ubangiji.
Yauwa, ya kuka yi da shi?
Gaskiya dan halak ne. Ya man halittin da wanda ni ban mishi ba. Abba, Habu Maraya ya zo gare ni zuciyarsa fal da ƙaunata a ciki.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah da ka kawo mu wannan rana, rana mai tara abubuwa. Abubuwa ya Allah masa arziki, ya kanka masa bakin talauci. Gashi kuma ya yi halarci, ya kyauta uwa da ɗanta.
Haba ma Allah, ka yi haƙuri.
Ai haƙuri shi zaki ba haƙuri kuma ki tuba ga Allah da salifar kanki.
Gaskiya.
Yawwa.
Gaba Allah ka yafe mu. Allah ka yafe mu. To, wannan abu ya